Akwai amanoni da Allah ya ɗora a kanka wanda sai ka cika su. Idan baka cika ba, gobe kiyama sai ka tafi shiga aljanna. Akwai amana, akwai zumunci. Idan kana tozartar da amana ta mutane ko ta Allah subhanahu wataala, amana sai ta ja ka, ka faɗa jahannama. Mala'iku su tsamo ka, ka ƙara yunƙurawa zuwa tsallaka aljanna, amana ta jayo ka, saboda ka daga cikin masu dayya amana, masu walakanta amana. Da aka ja mu kiyaye amanoni ga mutane. Amanar kuɗi, amanar magana. Kun yi magana da mutum daga kai sai shi, haramun ne ka gaya wani. Za ga yanzu muna fama da social media, mutum zai maka voice daga kai sai shi. Wannan voice bai tura cikin group ba, daga kai sai shi. Amma sai ka ɗauka kai resending wani, ka ce ka ji abin da wani, ka ci amanarsa. Wallahi maganar nan ko kiran sallah ne a cikin magana, za ka ci amanarsa. Dan bai ce kiran sallan kai je gurin wani ba, da kai sai shi kuka yi. Da haka azin lahu, a wani zan tura vocal gurin wani, kana buƙata ko ka ba izini? In dai bai baka izini ba, gobe kiyama wallahi sai an fidda masa haƙƙinsa. Wannan haƙƙi ne na cin amanarsa da kai. Akwai amana ta maƙwabtaka, makwabci da makwabci, kar a buɗe kiɗa ko karatun Qur'ani. Ba halatta ka ɗaga karatun Qur'ani makwabcin ka ya cutu ba. Gobe kiyama wannan amana za a fidda ta. Babbar amana ce amana tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Allah ya dora mana amana. Daga cikin amana nan akwai sallah jama'a. Ya kamata sallar mu dawo mu duba a gyara. Akwai wasu kurakurai kamar an gada ba a gyara su, ba a magana akan mumbari, ba a magana wajen muhadarori, kuma kurakurai ne. Wallahi wasu kurakurai zagin Allah ma ake, amma an shiru da baki. Idan ka gyara wani sai ce shekara 33 kan ka haihu banka ne ke kiran sallah, za ka gyara muni? Mun mai da addini gado, mun mai da addini comme tradition, c'est comme hérité. Kana héritage, babanka ya gada, kai ma ka gada, ko dai iska ne sai ka hau ka riƙa maka abin da ba daidai ba. Yau ba wanda ya raka zo ka ɗauki mota baka iya lasin ba, baka yi conduire ba, baka yi permis ba, ka ja su. Amma yau musulmi sun yarda wani ya zo kawai a tura shi ba da sallah, ba a yarda da tukin sallar shi ba daidai ne, yana stop inda ya kamata a yi stop a sallah, yana shanye kasis ko yana tsayawa kasis, ya san tukin sallah. Ya za a tura mutum kawai ka ja sama da mutum 100, ba a san fatan shi daidai ba ce, ba a san ya yake ba. Amma yanzu mutane ba mu da haƙuri, ana zuwa ana duba lokaci, liman ya zo a bai zo ba, a tura wani. Kuma wallahi wani baka taɓa ganin shi ba sai ran mun mai da masallatai mu haka kawai kara zube. To mu sani Allah subhanahu wataala ya sanya masallatai su ne gurare masu mafi girma a doron ƙasa, wanda sun fi ko ina daraja. Amma yanzu masallatai mu ne zan iya cewa kamar sai ina kamar za a iya cewa wata chambre ta assemblement. Kawai a zo a yi assembly, a yi prayer kawai a watse. Kamar wani terrain ne na rassemblement, a yi sallar na a tahi. Masallacin ba mu ba shi haƙiƙanin masallacinsa. Yanzu a zamanin manzala masallaci ana ake koya karatu, a masallaci ake koya yaƙi, a masallaci ake koya kaza, ake koya kaza, ake komai. Amma yanzu mu tsakanin wani masallaci sallah, ana sallah ko mai imani ne zai tsaya minti 5 azkar, wani ta agun ya ware waya, an san kuke bawun shinkafar nan ko sai na zo, bai iya haƙuri ya dan ba da minti 5, masallaci yake. Haka ka samu masallatai mu a lalace, a ɓace. Zaka tadda masallaci da tabarmar kaba tana cinyewa gara, amma ka shiga ɗakunan mu da tapet na Dubai. Wannan ci amana addini ne kenan. Ai malam, girman masallaci shi ke nuna cewa girmama addinin mu. To gane mun taso cikin addinin mun gada, ba mu san musuncin masallacin ba. A zo ai sallah kawai a watse. So saboda haka yan uwa, masallaci yana da kima. Daga cikin masallaci nake cewa akwai kiran sallah. Jama'a, kiran sallah addini ne. Bilal shine mai kiran sallar manzon Allah, da shi da wannan makafan. Wannan makawon annabi ya ce ka je Bilal ya koya maka kiran sallah, bai ce zo kai ba. Kun san da cewa kiran sallah sai da sahabbai guda 10 kowa ya rawaito kiran sallah, to ko annabi ya yi validan guda a ciki dan a nuna maka addini ne. Annabi bai ce ba duk 10 duk wanda kuka yi daidai ne ba. Ɗaya ya ga a maholiki, ɗaya ya gani a kaza, duka aka zo annabi ya tace, ya yi analyse grammatical, ya yi analyse logique, sai fitar da kuma discussion de résultat cewa ga yanda za a yi. To haka addini yake. To amma yanzu kiran sallah jama'a, muna wasa da kiran sallah. Wallahi a kiran sallah da ake a masallatai mu da yawa akwai gurin wallahi da zagin Allah ake kawai, amma an yi shiru. Wasu wataƙila saboda jahilci ba a san ma'anar abin da ake faɗa ba. Wasu kuma a wallahi ba zan manta ba, muna karatu a waje a wata ƙasa, akwai wani daga cikin yaro Omar a Yamai yake, kawai sai ya zo masallacin Laraba sai da ke mikro kawai kwabda kiran sallah. Wani balarabe ya shigo ya buge shi, kashe mikro, ya ce kana zagin Allah a masallacin mu? Ta wannan dan shi'a ne, a fidda mana shi. Yace ba dan shi'a ba ne, shi a ƙasar tashi haka ne, wannan liman ne ma a can. Saboda ba mu san ma'anar abin da ake faɗa ba. Galiban rashin sanin ma'anar shi ke sawa sai ka kwab da sabon Allah da kai da masu sallar ba wanda ya gane. Wasu kuma galiban hada laihin malamai ma sai na ɗora akan malamai, dan wasu malaman wallahi sun san kuskure ne.
Amma ba za a iya zauwa bane a yi wa'azi a cewa mutane a gyara, ana ganin ba komai bane. Wasu kuma girman kai ya gada, tsoro ake, saboda a ɗan ƙungiya wani ne shine liman tun kayi babanka kana izala, kai ka isa ka zo ka ce mai ba daidai ba yake, sai a ƙyale. Wani kuma sai yan gargajiya ne, mun gada baban shi ma liman ne, da aka kai baka saka je mishi ka mishi gyara ba. Haka yadda aka taso, akwai gadin a sunna, akwai gadin a gargajiya. Su yan sunna haka uban shi katarro a sunna, haka yake a masallacin shi liman ne, shine shugaban ƙungiyar matsala, ka gyara mishi kuskure. Kun ba an san kuskure ne ba, ƙarya ce fa an sani, kawai saboda son zuciya a ɗan ƙungiya da shugaba ne a ƙyale, kuma wallahi kuskure ya kai. To jama'a, mu faɗa ma junanmu gaskiya, a zo a gyara. Ni na faɗa ne wannan ba da alfahari ba, a je a gyara, ba wai dan na iya ba, ni ba ban iya komai ba, amma kowa ya san kuskure ne. Kuskure da farko a gurguje, Allahu akbar. Jama'a, Allahu akbar kalma ce kana cewa Dieu est grand, Allah girma gare shi. To ana akwai masu ja suna cewa Allahu akbar, wallahi kuskure ne. Idan ka ja a ɗin nan kana tambaya ne, kana cewa est-ce que Dieu est grand, est-ce que wai anya kuwa Allah girma gare shi? Ina malaman larabci? Idan aka ce a me adatul istifhamiyya ce, ita da hal duk ɗaya ne, suna nufin est-ce que. A da hal a larabci dukansu suna daga cikin wato synonym guda. Kun fahimta? Da haka idan ka ce Allahu akbar, kana cewa anya Allah girma gare shi kuwa? Da Allah ku kun yarda a masallacin ku a riƙa tambayar Allah na da girma? Yanzu ko America za a yi wannan abu? Ya kamata wannan ladanai su ji tsoron Allah su gyara. A shi a zauna gurin malami ko ya maka gyara maka. Kuskure na biyu, akbar, anan kuskure uku ake. Na farkon shi zan faɗa, shine mai muni, shine akbar. Na rantse da Allah ka ce Allah ganga ne, a'udhu billah. Dan kalmar akbar, ku je larabci, ku je ku bincika dictionary da larabci, idan aka ce akbar ɗaukan yake ganga. Kun san ganga ta kidi? Wala sunanta kenan, akbar sunanta. A wata ma'ana ta larabci kuma tana ɗaukan sunan jinin al'ada na mata. Wani malami, wani sha'iri ke cewa malin nisa'i akbarna akbaru, yace babu abin da ke ga mata in ba jinin al'ada ba. Kaga ka ce Allah, astaghfirullah, ba zan fassara ba. Ka faɗi Allah kuma ka dangana da jinin al'ada na mata, ko kuma ka ɗauki sunan Allah ka dangana da ganga. Ta Allah wane ne mai sauƙi? Wannan kalmar wallahi na iya sawa Allah ya sa bala'i a ƙasa kawai. A riƙa cewa Allahu akbar, Allah ganga, kuma Allah ya ƙyale mu. Allah ba zai ce a kuskure bane, ai in shi mai yin kuskure ne, shi liman jahili ne, dan me ba zai gaya mai gaskiya ba? In liman jahili ne, duk masallatan ba wanda ya gane wannan abin da ake faɗa. In duk masallatan to garin fa duk garin duk jahilai ne, ku ba wanda ya gane akbar ɗin nan ganga ake nufi, da ba za a zo a gyara mutane su gyara ba. Wallahi wannan kalma ya kamata da da kira sallan da magara kaf ake bin masallatai a koya kowa gyara na kuskuren, saboda kuskuren wannan. Wallahi gyara wannan kuskuren, na rantse da Allah, hadarinsa ko ya fi a ce garin gyara shi ba ku yi sallar ba. Dan hadarin shi ne in ba ku yi sallar ba, kun bar sallah ne bisa gyara abin da ake faɗi wa Allah na muni. Ana cewa Allah ganga ne kuma a shiru. Ya kamata a wannan kuskuren a tsaye da ma kiran sallah kaf. Kai wallahi ya fi mana alheri da kiran sallah a garin da magaran kaf ake sallah ba kiran sallah da daga ce akbar ɗin nan. Dan sallar mu ta karbu a masalla a mazhaba duka ta yi. Dan kiran sallah bai daga cikin sharadin da yasa sallah ta karbu, bai daga cikin condition de validité de la prière. In an yi sunna muakkada aka yi, to da aka jama'a gyara, ladanai a gyara. Akbar ka ce ganga ne, in ku ka ji din kai ka ci gaba da yi kana cewa Allah ganga ne, za ku gaba da shi gobe kiyama. Kuskure na gaba, akhbar. Akwai masu yawa akhbar. Idan ka ce akhbar, labari. Ka ce Allahu akbar, Allah ya ba da labari. Da Allah haka kalma take? Allahu akbar ne, Allah girma gare shi. Nan ma ladan ka ji tsoron Allah ka gyara. Kuskure na gaba, ashhadu. Akwai zaka yi wani ashhadu, wallahi akwai. To idan ka ce ashhadu, c'est le même problème, c'est pareil akan a ɗin nan da ka ja. Tun nan ka ce ashhadu, kana cewa wai in shaida ma akwai Allah, in shaida ma babu abin bauta da gaske, kana tambaya ne wai SK ya kamata ma in shaida. In ka ce ashhadu, tambaya kake. Sannan kuma anna Muhammadar Rasulullah, ana cewa Muhammadar Rasulullah, ba a cewa Muhammadan. Dan na taba gyara wani latijo, Allah gafarta mishi, a wani kawai da muka tayi wa'azi. Mun yi kwana ɗaya da rabi yana ta faɗin kuskuren, sai na keɓe shi. Wala ce mun shekara ta zuba ila kiran don kai wataƙila ubanka ma na yaro haka ya gaya, ba za a gyara masa ba.
Ya je ɗauko wani littafin sai gwada min Muhammadan, gashi nan tanwini nun ake farci. Allah a karmaka Allah ya jahilci abin da ake cewa assimilation a Larabci, idgham, assimilation da English, da French a ce assimilation. Babu shi, akwai shi. To a nan gurin Muhammadan Rasul ana assimilant la lettre dal avec la lettre ra. Si aka samu a Larabci lettre ra ta zo gaban dal, ana yin assimilation, shine idgham. Muhammadan Rasulullah, ba za a ce Muhammadan Rasulullah ba, duk da gataran. Shine wani kuskuren da wani ya na gyara mishi, wallahi da ya ce mu sha tara ina karanta kul wallahu. Yaushe ma ka ka ja an ko da shekaran ka na wancan anaji. Kun san me na gyara mishi? Walam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ya ce wa yake walam yakun lahu, kuma liman ne. Kuma ni abin da tausaya mishi, masallacin Juma'a ne, hawa yake huɗu ba, yana walam yakun lahu. Ni kuma na san kuskure ne, ba a ce walam yakun lahu ba, duk da kuma nunin ce a gurin, amma wannan nunin idigami ake mata, assimilation ake mata da letter lam lam lamun, a ce walam yakulla. Ka gani, amma ki amsa, saboda yana ganin haka aka gada. Shekara nawa ina kai yaron banza ka zo gyara mani. Haka ne fa muke girman kai. In kake ɗauka ka tafi goban Allah, gobe kiyama za ka yi bayani kai da Allah. Allah ya Allah sa mu dace. Da haka kuskure na gaba kuma hayya ala sala. Anan an yi kuskure babba. Akwai ma cewa hayya ala sala, su hudda wannan ta mai ha a ƙarshe. In ka hudda ta, kasan me kace? Cewa kai ku zo zuwa wuta, ku zo mu je wuta. Da Allah ji Larabci a yi tafid me as-sala da Larabci. As-sala da Larabci shine annaru, wuta, wuta yake ne. Kana cewa mutane ku zo zuwa wuta, hayya ala sala, ku zo zuwa wuta, hayya ala sala, ku zo zuwa wuta. Da Allah masallacin wuta ake zuwa ko kuma zuwa ake a nemi wutsari daga wuta? Da haka wannan kuskure ne, ba a ce as-sala sai an faɗi wannan ha. Wannan ha na ƙarshe shi yake fiddo lafazin sallah. Dan a Larabci akwai as-sala, akwai as-sala, akwai as-salat, kuma dukansu na farko da na biyun duk ɗaya ne. Na biyun ne yake nufin wuta. As-sala, tsayawar da kake, ta'un in ya zo ƙarshe ana mishi tsayuwar ha. Alhaqa, baka cewa alhaqat. Alqari'a, baka ce alqari'at. Malqari'a, baka ce malqari'at. Ku gana faɗi, saboda a Larabci akwai wani tsari, akwai wani règle grammatical da in ta'un ta zo ƙarshe ha ake faɗi. Da haka as-sala sai ka huɗu wannan ha, ya tabbata ka ce a zo zuwa sallah. In ka hudda wannan ha, ka ce a zo zuwa wuta ne. A'udhu billah. Mu dai ba wuta za mu ba, ka gyara ladan. Hayya ala sala. Na gaba ala sala, akwai masu cewa ala sala, kun ka ce ku zo mu daga sallah, nan ma a gyara. Ala dagawa ne, shi kuma ala sala, ala sala, an gane ko? Na gaba hayya, akwai masu cewa hayya. Hayya ma'ana biyu ne, akwai hayya, akwai hayya. Hayya ya so, ya yunkura. Akwai hayya kuma shine abin da ake gina ƙasa da shi, hayya da Larabci. To gina ƙasa kake kiran mu ko kuma mu zo zuwa ya kake kiran mu? Da haka hayya ne ba hayya ba. Ha saɓe, ka je ka koya allo. Na gaba alfalah, ba a cewa alfala, ba a wudo wannan haɗin ba. In baka wudo wannan ha ƙarami ba, ka ce a zo zuwa hili. Alfala hilin Allah, alfala tsira, réussite, venez à la réussite, ku zo zuwa tsira. In ka ce alfala baka waɗi haɗin ba, ka ce ku zo zuwa terrain. A'udhu billahi, shi ma a gyara. Sannan kuma na manta wani guda, ashhadu an la ilaha, akwai masu ja haɗin shi, ashhadu an la ilaha, wallahi ka ce Allah biyu ne. Ina Larabawa? Idan aka sa wa kalma aliful isnin, me take komawa? Dual take komawa. Ilaha c'est singulier, Allah ɗaya. Ilaha dual, deux, ka ce Allah biyu. A'udhu billah, kana shirka kai da kanka baka sani ba. Da haka ba a ce ashhadu an la ilaha illallah. Ilaha, kar ka ja ilaha. In ka ce ha, ka ce Allah biyu ne. A'udhu billah, zaka gama da Allah sai kai bayanin waya na biyu. Na ƙarshe, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. A taƙaice dai akwai kurakuran gaskiya da ba huddo ba, amma wannan su ne kusa zan iya cewa masu muni, wanda ba nasu ta yi muni. Ni a nan nasiha nake ya kai ladan. Shawara guda shine ka tafi ka samu littafi, ba girman kai ba ne. Ka zauna gaban malami ya gyara maka wannan kurakuran. Ka ji wa'azi, in ka ce ba za ka gyara ba, za ka ci gaba da haka. Wallahi in ku gama gaban Allah baka da hujja. Allah na kama ka ne in baka ji ba. Duk sanda ka ji kuskure kuma Allah sai ya kama ka akan shi. Kuma limammai har ma mamu, ina ba da shawara ni a matsayina na, amma ba kowa ba. Dan Allah idan muka ji wani ladan a masallaci mu keɓe shi, wannan kurakuran da na faɗa ka je ka nuna mishi. A keɓe, ba a cikin jama'a ba. In ya karɓa fa lillahi alhamdu, in bai karɓa ba ka isar.
In ma an baka isar ba kuma kake ji ka ƙyale, kace a ƙyale shi, gobe kiyama kai ma Allah zai kama ka saboda ka ɓoye gaskiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mai taimake mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Wa qumu ila salatikum yarham.